Rahmanir Rahim, Ɗinyar Makaho, kashi na 20. Da sauri Jenifa ta taso saboda duk jiji da kanta akwai ta da mugun tausayi, tana zuwa ta fara magana da harshen Turanci. Da me zan iya taimaka maka? Kasa magana yi sai dai binta da yake yi da wani irin duba, gashi gabansa sai wani irin mugun faɗuwa yake yi. Basu yawo ne ta faɗo kansa lokacin da ta zo wucewa ta faɗa kan wani ɗan ƙaramin tebur. Allah ya taimaka ta faɗo kansa sosai da zafin faɗowar tata saboda a halin da yake ciki na rashin lafiya. Sosai suke kallon junansu, kowannen su gabansa na mugun bugawa. Sun daɗe a cikin wannan halin sai Jenifa ta janye cikinta. Daidai wannan lokacin Abraham ya shigo, kyakkyawa ne fari sosai, farar fata kam, amma kuma ba musulmi ba ne ba. Shine kuma wanda ya ga Jenifa da shi a supermarket. Sosai Abraham yake kallon sa cikin wani irin duba. Abraham yana da wani irin mugun kishi. Ya ji wani abu ya soke shi tamkar mashi, ya ƙarasa har inda suke. Sannan ya fara magana cikin tsawa, "Jenifa, daman kin kawo ni nan ne don ki gwada mini abin da kuke yi? Wannan shine dama wanda kike so ba ni ba? Kwana biyu duk shi yasa kika sauya mini?" Da sauri ta tashi ta ƙaraso kusa da shi don ta yi masa bayani, amma ina, ya hana ya bata dama. Ya dakatar da ita da sauri tare da cewa, "Kada ki yarda ki ƙaraso nan. Zan je in gaya wa su Momi duk abin da ke faruwa." Bata ƙaraso ɗin ba kuwa ya fice abinsa. Sam Jenifa ba ta son hayaniya. Shi yasa ma bata ƙarasa inda yake ba, ta bar shi ya je yayi duk abin da zai yi. Ta san shi sarai ba zai taɓa iya fushi da ita na kwana ɗaya ba, balantana ma ya rabu da ita. Shi yasa ta bar shi kawai ta fara kallon Ahmad don ta ga kallon da yake mata yayi yawa. A hankali ta buɗe kyakkyawan bakinta sannan ta ce, "Bawan Allah, ka sani ne kake kallo na haka?" Wayarsa kawai ya ɗaga wanda ya fito da hoton Nur sosai. Sosai take kallon hoton, ta tashi da sauri tana kallon hoton. Dan a iya sanin ta bata taɓa saka irin wannan rigar ba, kuma shi kansa inda aka ɗauki hoton bata sani ba. Da sauri ta amshi wayar tana mamaki ta ce, "A ina ka sani, bawan Allah? Kuma wannan wace ce mai kama da ni haka? Kamar ta yi yawa fa. Ni da kaina na ruɗe sosai don wannan dai na san ba ni bace ba. Sai dai bata da wannan bakin abin na haɓata." Ta faɗa hakan tana kallon Ahmad da kyawawan idanuwan nata wanda suke alimshe. Dan ya lura Jenifa ‘yar ta kife ce, taɓararriya ce sosai, duk da jikinsa babu ƙwari amma bai hana shi tashi tsaye ba sannan ya ce, "Ni ma shine tambayar da na daɗe ina yi wa kaina. Ke wace ce, a ina kike? Sai dai abu ɗaya ne zai fitar da mu, shine ganin iyayenki. Dan ina son dan isan su suka haife ki ko kuwa, dan in dai har ba twins ba ne ba ku, to tabbas kun yi kama, kama mako mai yawan gaske, dan babu abin da ya bambanta ki da Nur, kawai dai ke kin fi ta ƙiba ne sai wannan taban." Sosai Jenifa ta tsorata dan duk maganar da yake mata da Hausa yake mata, dan tana jin Hausa sosai, don kusan rabin ma'aikatanta na kamfanin ta duk Hausawa ne, dan ta fi son aiki fiye da su saboda yarenta. Saboda haka ne yasa take jin yaren Hausa sosai kuwa. Kallon Ahmad take yi sosai. Kawai ya ga hawaye na fitowa daga cikin idanuwan nata, ta fara magana kamar haka. "A wani lokaci ina jin wani abu a cikina idan na kalli iyayena na kalle ni sai na yi ayar tambaya a kansu, saboda babu wata alama da take nuna cewa su ne iyayena. Ba ma kama ko kaɗan, ni kaɗai suka haifa, amma ni ban taɓa ganin wata alama ta cewa su ɗin ne mahaifana ba. Ina yawan mafarki da wata mata kyakkyawa, wai muna binta muna ce mata Umma, sai ta juyo da wata yarinya a hannunta, ta juyo tana kuka tana hawaye. Dan ban san menene mafarki ba nake mafarki da wannan matar, kuma har yanzu ban daina ba. Kafin ka ga iyayena zan so ka kai ni gidan su wannan yarinyar wacce ke kama da ni haka, gashi shekarun mu kusan guda ɗaya, dan har tsayin mu kuma kai ɗaya ne, wasu abubuwa ne kawai tafi ni, dan Allah ka kai ni gidansu." Ta faɗi hakan tana kuka sosai. Shi kuwa Ahmad kallon da yake yi cike da tsoro, dan shi har yanzu ganin abin yake tamkar a mafarki. Jenifa ta kirawo likitan da ke duba Ahmad sannan ta gaya masa komai duk a waya. Wani irin kallon Ahmad yake mata bayan kallon tsoro, shi kuma sai kuma ya fice, sai kuma ya juya ya ci gaba da kallon wani abu daban. Kallo ne irin na wanda kake so ya gudu ya barka, kana so ka kwato abinka amma kuma babu hali. Magana ta yi masa ganin yana zaune har yanzu, amma shi hankalinsa na kanta, bai ma san abin da take magana akai ba, sai da ta matso dab da shi har suna iya jiyo numfashin junansu. Ya kalle ta, babu ko dan kwala akan ta, kyakkyawan gashin ta ya bazu a bayanta sai ka ce ɗan Larabawa ko Indiyawa. Duk da tufafin jikinta bai yi wani abu ba, amma dai shi yana ganin bai dace su fita a hakan ba. Sai dai duk yanzu wannan baya daga baya ne, tunda tun dama can haka take fitar ta, don haka yanzu bai isa ya takura mata ba. A hankali ya tashi, sai ta yi saurin juyawa dan daga shi sai boxer ne, saboda ɗazu ma ya yi wanka saboda gubar da ya fitar a cikinsa.
Hadiza na kwance cikinta ya tsufa sosai yanzu kuma Umma tana asibiti tun jiya da daddare aka kai ta. Ni ma na dawo gida ne don ɗaukar wasu abun. Abun mamaki, Inna Saude ce ta je wajen Umma na, Inna Hafsatu kuma tana gida, Lanta da Inna Saude ne a asibitin, sai babana wanda shi ma shine yake namiji amma a can ya kwana. Sosai abin ya burge ni sosai don yadda mahaifina ke bawa mahaifiyata kulawa ta musamman kamar budurwa da saurayi. Abin yana bani nishaɗi sosai. Hadiza na kalla sannan na ce, "Sannu Hadiza, bari in koma asibitin." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Nur, sai kin dawo, Allah ya sauƙi Umma lafiya." Murmushi ne na wuce ta. Ita ma ina mata fatan saukan lafiya don ta bani tausayi sosai a yanayin da take ciki. Har na zo bakin titi ban samu abin hawa ba, sai kawai na ji waya tana ƙara. Ina ɗagawa Umma ta ce, "Nur, Allah ya sauke ni lafiya, yanzu na haifi ɗa namiji, sai ki koma gida, yanzu ma za mu dawo." Sosai na fara murna har da ɗan tsalle na. Zan koma gida kenan na tsallako wata mota. Na tsallako hanya wata mota ta taho da gudun gaske da wani irin mugun gudu ne gefe ina jan ajiyar zuciya. Wasu kyawawan motoci ne sun kai guda biyar suka faka a gefe. A lokacin ina gefen titin ina mai da zuciya don sosai gabana ke bugawa don ba ƙaramin auna arziki ne ba. Da sauri wasu masu gadin motar suka fito daga cikin motocin. Suka fara ƙoƙarin buɗewa ogansu mota. A hankali ya fito daga cikin rantsatsiyar motar tasa ya ƙaraso har inda nake. Tuni na saki baki da hanci ina kallon sa, tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin namiji kamar sa ba. Tafiya yake kamar wani zaki yana bubbuɗewa, kyau kuwa kamar ɗan ƙwara, ga fari idanuwansa a mugun lamshe suke, suna cike tab da wani irin ruwa-ruwa a cikin su. Kasa daina kallon sa ne na tsaya tamkar an dasa ni a wajen har ya ƙaraso wajen, idanuwa na a kafe yake tamkar wacce aka kafa a wajen. Ya cire kyakkyawan gilashin idonsa, nan na fara sarewa da kallon nasa. Na ƙara kuma daskarewa tamkar wata ƙanƙara a wajen. Ke wace iri ce kina ganin mota amma kika ƙi matsawa? Yanzu da mun bige ki fa me kike so mu yi? Masifar sa yake ta yi amma ban daina kallon nasa ba. Ganin hakan yasa ya wuce ni yayi tafiyar sa ya bar ni a wajen. A hankali nake tafiya ina tunowa da wannan mutumin da na gani ɗazu. Na ji wani irin mugun nishaɗi a cikin raina, sai dai tunowa da wani abu da na yi yasa na shiga taitayina. Sosai Jenifa ke kallon unguwar da suka shigo, unguwa ce ta talakawa tun da take bata taɓa shigowa irin wannan unguwannin ba. Ahmad ma ya fito, sai dai a kulle suka ga gidan, wasu samari na hira a ƙofar gidan. Su ya tambaya bayan sun gaisa, "Dan Allah mutanen nan gidan nake nema." Saurayin ya kalli gidan su Nur sannan ya ce, "Allah sarki, yau kwanan su biyu kenan da tashi. Baka san sun tashi ba? Wallahi Nur ce ta shiga gasar Alkur'ani shine aka ba su gida dan karere. Yanzu haka ma suna GRA." So sai Ahmad ya yi mamaki, sai dai ba a mamaki da ikon Allah bayan sun kwatanta musu gidan ne ya shiga suka tafi. Jenifa na kula da Ahmad yadda ya tsare ta da kallo, ba ta son kallo a rayuwarta, don haka ta juyo sannan ta ce, "Ni fa bana son kallo. Zan sa a cire wa mutum idonsa idan ya kuma kallo na." So sai ta bashi dariya har ya dan dara sannan ya ce, "Lallai kuwa da ni ma na saka an cire na mutum. Da ni ma na saka an cire idanuwan mutum." Sosai take murmushi dan ta ga alama Ahmad dan daru ne. Ita dai yanzu abu ɗaya ke damunta wanda take tunanin gani bata san me zai faru ba. Anya kuwa ta yi wa iyayenta adalci da ta kasa gaya musu abin da yake faruwa? A hankali Ahmad ya fito ya buɗe mata murfin mota, kallonsa take yi cikin sanyin jiki ta fito ita ma tare da cewa ta gode. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ni ne security ɗin naki yau, tunda kin manto sa a gida." Murmushi kawai ta yi don ta fuskanci Ahmad mutum ne mai tsokana. Babu wani mai gadi a gidan, don haka suka shiga cikin sanyin jiki sosai, musamman ma Jenifa don sai take jin da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta ga gabanta da ke dukan uku uku. Har Ahmad ya yi gaba sai kuma ya dawo ganin tana can baya ya kalle ta kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Kallon gidan take sosai, babu laifi gidan yayi kyau. Ahmad ma kallon gidan yake yi duk da bai gamsu da cewa nan ne gidansu ba, amma dai yana taya su murnar samun gida kamar wannan. Shi da kansa yana da burin siya wa Nur gida, sai dai Allah bai ba su iko ba. Ba wai don ba shi da shi ba, a'a, sai dai lokacin ne da bai yi ba, kuma ba ta dalilinsa Allah ya kaddara za su sami gidan ba. Ko da ta saka kafarta a cikin babban falon sai ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa, sai take ji kamar zuciyarta za ta faɗo ƙasa. Ahmad ya kalle ta cikin tausayinta dan abin tausayi ne in dai har ba addinin Islama kake yi ba, dan ya san a irin wannan faduwar gaban da take ciki bai zama lallai tana kiran sunan Allah ba ne ba. Muna falo mu dukan mu ana murnar haihuwar Umma, wannan karan ma bata haifo mai kama da ita ba, kamar mu ɗaya da shi, dan nima kama nake da mahaifina. A hankali Ahmad yayi sallama suka shigo da sauri, dukkaninmu muka tashi har da Hadiza mai tsohon ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saurata ɗan Umma ta yadda Mahabub da sauri mahaifina ya riƙo sa yana kallon Jenifa wacce take ƙarasowa har zuwa inda muke. Ni kuwa suman sai ne ina kallon ta a kamanni na babu abin da babu irin nata a nawa a gare ni.
Kawai dai kibar da tafi ni sosai nake kallon ta babu ko kiftawa. A hankali ta fara magana tana kallon Umma. Ke ce matar da na saba gani a cikin mafarki na. Na daɗe ina mafarki da ke, sai dai ban ɗauka mafarkin nawa gaskiya ba ne ba sai yau. Da Nifa ta faɗi hakan tana kuka tare da tsugunawa a ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya. Ahmad ma ƙarasa shigowa cikin falon yayi. Tun farkon haɗuwarsa da Janifa sai kawo har kawo yanzu babu abin da ya ɓoye mana. Na kalli Ahmad na ce, gaskiyar ka Ahmad da ka dinga zargi na, ashe duk a cikin rashin sani kai. Babu wacce za ta dubi wannan ta dube ni sana a ce ba mutum ɗaya ba ne ba. Tabbas duk yadda aka yi akwai naje cikin naɗi. Kiran Janifa aka fara yi a waya, ta kasa ɗagawa. Umma ta kalle ta sosai irin kallon tsoron nan. Ita dai ta san ya ɗaya ta haifa a lokacin da take naƙuda, sai gashin kuma yanzu wannan ta bayyana, kuma tana jin yarinyar sosai a cikin jinin jikinta. Ɗaukar wayar ta yi, shiru ne ya biyo baya. Daga bisani Janifa ta gaya wa iyayenta duk abin da yake faruwa. Suna ajiye wayar Mr. Adebaye ya ce, Choma, anya ko ba asirin da muka daɗe muna binnewa ne ya kusa tonuwa ba? Choma ta dafe kanta tana gyara gashin attach ɗinta, sannan ta ce, gaskiya ni ma ina jin wani abu a raina. Sai dai duk abin da za a yi ba za mu taɓa nunawa ba ni ce na haifi Janifa ba. Sai dai duk abin da za a yi a yi. Ta faɗi hakan da ƙarfi don tuni ta fara hango rabuwarta da 'yar tata. Mr. Adebayo ya ce, yanzu mu tashi mu tafi inda take don mu ji abin da yake faruwa. Choma ta tashi, idanuwanta sun yi jawur, ta sanya fefa tana goge digon hawayen da yake cika a kwarmin idanuwan nata. Suna fitowa Mr. Adebayo ya sallama mutanensa. Hausawa ne masu bara, manya da yara, waɗanda ya saba yi wa sadaka kullum. Ba su sha wahalar gane kwatancen ba, kasancewar direban Mr. Adebayo ya san ko ina a cikin Kano don shi ma Bahaushe ne. Sai da suka kira Jenifa ta fito ta shiga da su ciki. Bayan sun zauna suka gaisa da kowa. Mr. Adebayo shi da matarsa sai kallon mahaifin su Nur suke yi yadda yake mugun kamata Jenifa ɗinsu. Kowa ya zauna a natse. Mahaifina ne ya fara magana kamar haka. Ni dai sunana Malam Ismail, ina da matana guda uku da kuma yara kusan guda 20. Hakikanin gaskiya na tsorata sosai da na ga yarku. Yau shekara ta 17 kenan da haihuwar yarmu Nur. Ya nuna ni kaina a ƙasa. Da nisan Mr. Adebayo suka ruɗe suna kallo na, ganin babu abin da ya bambanta ni da yarsu. Wasu abubuwa ne suka shiga zarya a kwakwalwarsa shekara 17 da suka wuce. A wannan shekarar abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da rashin haihuwa da ba sa yi. Sun fuskanci ƙalubale sosai a wajen mutane da kuma danginsu, sai Allah ya jarabce su dukkaninsu da matsala ta rashin haihuwa. Da an ɗauka mutum ɗaya ne, sai daga baya aka yi bincike sannan aka gano. Mr. Adebayo ya ciro tsadaddan abin goge zufarsa sannan ya fara magana kamar haka. Hakika mu azzalumai ne, mun kasance muna da tausayi ni da matata, amma mun jefa wannan yaron a cikin rayuwar ta gayyara. Tabbas da ni fa ba 'yar mu bace ba, 'yar ku ce. Shekara 17 da suka wuce muna fama da wata gagarumar matsala da ta hana mu sukuni. Mun kasance muna da kuɗi sosai, sai dai kuɗin mu ba zai taɓa siya mana haihuwa ba. Ana cikin haka ne fa mahaifiyata ta saka matata a gaba akan rashin haihuwa. Hankalinmu ya tashi sosai. Na so na gaya wa mahaifiyata gaskiyar lamari akan cewa ba mu ce kaɗai ba ta haihuwa ba, har ni, amma sai ma matata ta hana hakan. Muka ci gaba da neman hanyar warakar matsalar mu. Ana haka ne rana tsaka wata likita mai suna Adama ta ba mu wata shawara, sai dai ba mu yi tunanin aikata hakan ba. Sai muke ganin kamar zalunci ne. Ana hakan rana tsaka ta amshi haihuwa. Muna gida ta bugo mana waya tana gaya mana ko wata mata ta haihu har 'yan uku duk mata, amma fa daga ganin ta talaka ce don bata da kuɗin da za ta iya kula da 'ya'yan. Dama kuma tun kafin hakan Choma ta yi ƙaryar tana da ciki, sai dukkan 'yan uwanmu suka taru a gidanmu suna jiran haihuwar Choma. Haka ta ringa saka cikin ƙarya har wata 9 yayi. Dama kuma Adama ta yi mata alƙawarin jariri. Aka yi sa'a rana ɗaya ciki wata ranar da ciki ya cika wata na 9, Adama ta kira mu muka tafi asibiti akan cewa Choma za ta haihu. Sun so su bi mu asibitin amma muka ƙi yarda, muka tafi mu biyu don mun san abin da muka shirya. Mu dai da zuwan mu asibitin bai fi minti 10 ba Adama ta lallabo ta ɗauko mana jaririya aka kawo mana. A zuwan Choma ce ta haihu. Tun daga wannan ranar da muka bawa Adama kuɗi ba mu sake ganin ta ba har rana mai kamata yau. Kun ji abin da ya faru. Don haka Jenifa, mu ba iyayenki ba ne, ki yi haƙuri. Mr. Adebayo ya faɗi hakan yana kuka sosai. Falon yayi tsit, baka jin komai sai sautin kukan mu, musamman ma Umma. Umma ta ce, hakika ku azzalumai ne, yanzu ina ɗaya ƴar tawa take tun da biyu sun bayyana saura ɗaya? Umma ta faɗi hakan cikin fushi sosai. Mahaifina ya ce, haka ba Fatima, sai ka ce ba musulma ba. Na kaddara ce kuma tana kan kowa. Ke ko karan kanki har yanzu fa baki san inda iyayenki suke ba. Sai dai addu'a ɗaya muke yi Allah ya bayyana su, amma bai kamata ki ce musu haka ba Fatima. Da sauri Jenifa ta taso ta rungume Umma tana kuka sosai. Ni ma tashi ne na rungume Umma na ina kuka har da ajiyar zuciya. Dukkan falon kallon mu ake yi cike da sauyi.
Jama ta tsuguna tana kallon Umma, hawaye sun cika fuskarta na kukan rabuwa da Janifa, ta ce, "Tabbas na san ba za ki taɓa yafe mana abin da muka yi miki ba na raba ki da 'ya'yanki da aka yi, amma ki daure ki yafe mana, rashin haihuwa ne ya jefa mu a wannan halin." Kasa magana Umma tai, tana jin zuciyarta babu daɗi a bisa yankan ƙaunar da aka yi mata da 'ya'yanta. To ranar dai magiya da ban baki babu irin wanda su Cima ba su yi wa Umma ba, amma ta ƙi kallon su, gani take yi tamkar ma suna son su raina mata wayo ne. Da ba a gane da wuri ba shikenan, ba su neme su ba shikenan, sai da Allah ya toni asirin su yanzu suke faɗa. Uwa uba kuma su ba musulmai ba ne ba, gashi yanzu 'yarta ta tashi a matsayin arniya. Sosai in ta tuna abin yake mata ciwo, sai dai babu yadda za ta yi don ta san an riga da an cuce ta. Jenifa ta kalli Umma tana jin wani irin mugun santa da ƙaunarta na ratsa zuciyarta. Ashe iyayenta musulmai ne, shi yasa duk sanda ta ga ma'aikatanta na sallah take mugun san addini, ashe ita ma musulma ce. Ta tsuguna a gaban Umma sannan ta ce, "Mummy, ki yi haƙuri ki yafe wasu papa." Umma ta kalle ta sosai tana jin ƙaunar ‘yarta a cikin zuciyarta. Umma ta rungume ta tana cewa, "Na yafe musu ‘yata, amma yau ba sai gobe ba za ki musulunta, dan babbar cutar da suka yi mini shine na saka ki a cikin addinin su." Mr. Adebayo ya ce, "Ƙwarai mun yarda za ta musulunta, kuma mu ma daga yau ba mu da wani addini sai addinin musulunci, dan daga ni har matata muna son addinin musulunci." Ya faɗi hakan daga karsashinsa. Yarima Yazid tun yana kan hanya yake ganin kiran matan nasa, kowace ta yi miss call ya fi guda biyar. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, ya ɗaga kiran. Farida ce ta fara magana, "Haba Prince, ina ta kiran ka ka ƙi ka ɗaga." Shiru ya mata. Kana ya kashe kiran, a cewarsa sai ka ce wata uwarsa, don haka bai ƙara bi ta kansu ba. Tun daga nesa ya hango wata yarinya tana ta gudu, alamar ko wasu ne suke binta. Kan titin ta taho da gudun gaske, ba ta hangen ko gabanta, tuni ya dakatar da direbansa, amma ina, tuni sai da ya buge yarinyar. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.